Wannan su ne mata 25 ɗin da aka kwato daga hannun 'yan ta'adda ɗazu-ɗazu. Wato ina nufin ɗaliban jihar Kebbi. To sai dai mu ce alhamdulillah, kun ga kenan maganar da ake a social media yayi amfani. Domin su ga yanzu an kwato su sati ɗaya da sace su, sauran da aka sace su a cikin sati ɗaya da su fa 'yan cocin can su ma fa duka suna dawo. Wanda ba su gama dawo ba su ne ɗaliban jihar Niger. Su ma shugaban makaranta ya ce guda 50 daga ciki sun dawo, ko in ce sun gudo. Yanzu muna zuba ido mu ga wancan 250 ɗin ta ina za su bullo. Mun gode Allah. Tun jiya da ake sa'in sa tsakanin shi DPO jihar Niger da kuma shugaban makarantar shi Catholic Church, domin jami'an sanda sun ce ba a nuna musu ɗalibai 50 da aka ce sun dawo daga hannun 'yan ta'adda ba. Kuma ɗazu ma sun saki interview sun ce ba su gansu ba, ba su ji labarin su. Ko in ce kawai labarin suka ji. Shi kuma shugaban makaranta ya ce fa ai sun gudo daga hannun 'yan ta'adda ne, sun wuce gida, ba su zo makaranta ba. Wal ko ma dai menene dai, Allah subhanahu wataala ya tsare gaba, ya kiyaye gaba, ya kawo mana ƙarshen wannan tashin hankali da muke gani fama a Najeriya.
The next number.
Najatu Abdullahi.
Number what?
Number 7. Najatu Abdullahi from SS3.
Okay.
Mariam Elias.
Call your number first. Number what?
Number 8. Mariam Elias from SS3A.
Next one.
Number 9. Amina Elias. SS3A.
Sai dai alhamdulillah har ƙarshe.